نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 16 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiya. Lokaci ne da muke karatun littafin Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina na babban malami almarufin bi Imamin Nawawi a wannan masallaci mai albarka, Masjidi Umar Ibn al-Khattab da ke nan PW Market, Kubwa, birnin tarayya Abuja. A karatunmu na ƙarshe ya kasance a cikin babu fitakwa, mun kai ƙarshen babin takwa. Yau za mu tashi shafi na 37, babu fil yaƙini wa tawakkul. An ga wajen ko? To, babu fil yaƙini wa tawakkul, babin da ke bayani akan yaƙini da tawakkali. A kusan wannan zai zama shine karatun farko kenan ko na wannan shekaran a cikin littafin. Yauwa, da wannan zai zama namba na ɗaya kenan na shekara ta 1446, shafi na 36. Mala ya ce babu fil yaƙini wa tawakkul, babin da ke bayani akan yaƙini da tawakkali. Me ake nufi da yaƙini? Shine mutum ya zamanto har cikin zuciyarsa ya yarda da abin da yake yi, yana da tabbaci a zuciyarsa, shine yaƙini. Tawakkali kuma shine dogaro da Allah, wato wajen neman ko wani abu na alheri ko kuma wani yayewan damuwa. Idan kana neman wani abu na alkhairi, ka yi abin da malamai suka ce al'akazu bil asbabi, to wajen abin da zai zo kuma wannan sai ka dogara da Allah. Kamar ɗan kasuwa ne da ya je ya buɗe shagonsa, to wannan buɗe shagon shine ma'anan al'akazu bil asbabi. Kuɗi yake nema, sai ya je ya buɗe shago, to yanzu ya ɗauki hanya da sabab da dalili da zai iya kawo mishi kuɗi. To amma a zo Allah ya turo wani ya zo ya yi sayayya a shagon, wannan kuma ba aikin shi ba ne. Sai ya dogara da cewan ciniki kuma sai yanda Allah ya so zai yi, sai ya dogara da Allah wajen yin ciniki. Ina ta mun gane. Yaƙini kuma ya kasance da ya buɗe shagon, ya kasance yana da kyakkyawar yarda da Allah, Allah zai kawo mishi ciniki. Shine ma'anar yaƙini. Domin ƙa'ida ita ce shi Allah abin da ka ɗauka zai maka shi yake maka. Idan ka ɗauka zai baka sai ya baka, in ka ɗauka a anya zai samu kuwa sai Allah ya barka a anya zai samu kuwa. Haka ƙa'idar take. Ina ta gane. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi ya kasance kana yi ne har a zuciyarka kana yarda da Allah cewan Allah zai iya komai. To haka kuma ɓangaren wani musiba ko wani mummunan abu, ciwo ne ya same ka, jarabawa ne na iyali, jarabawa ne na tattalin arziki, to nan kuma ka dinga samun yaƙini mai yayewa shine Allah. Ka dinga ji a zuciyarka Allah zai yaye maka wannan bala'in da kake ciki, ka dinga yarda da haka a cikin zuciyarka. Sannan ka dogara da Allah. Dogaro da Allah shi zai hana ka wajen al'akazu bil asbabi ka saba wa Allah. Ciwo ya same ka, ka je asibiti an auna ba a gane komai ba, an ce kaza, an ce kaza. To amma Kana da yaƙini abin da duk ya gagari duk duniya in za su taru abu ya gagare su, amma Allah ya san meye, kuma ka yarda Allah ya sani, kuma ka yarda abin da ya gagari likitocin duniya duka Allah yana iya yaye shi, ko ka yarda da haka, to sai ka roƙi Allah. Ina ta an gane, sai ka yarda cewa Allah zai yaye maka wannan mummunan abun. To wannan shine a taƙaice game da yaƙini da tawakkali. Mun fahimci wannan ko? Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Suratul Ahzab. Wannan ana magana lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama za su je yaƙi. Ana maganan yadda ake samun yaƙini da kuma mai tawakkali. Yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ce, walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, lokacin da mu'minai suka ga rundunan kafirai, qalu suka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan rundunan kafiran da suka tinkaro mu, wannan shine abin da Allah ya mana alkawari da ainihin manzonsa, wa sadaka Allahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzon Allah sun yi gaskiya, abin da suka ce zai faru gashi nan ya faru. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan, ganin abokan gaban nan bai kara musu komai ba sai imani, wa tasliman, da kuma tawakkali, sallama ma Allah, dogaro da Allah. Mun fahimci wannan ayan? Wato in ka san tarihin ne zaka fi fahimtar fassarar ayar. Ina ma'anar lokacin da suka ga rundunar mayaka? Ai dama Allah ya gaya mana cewa kafirai ba sa son mu kuma za su yaƙe mu. To yanzu lokacin da kaga sun tinkaro ka a matsayinka na mumini, a ɗabi'a ta ɗan adam in ka ga abokin gaba tinkaro ka, me za ka je? Tsoro. To amma a ɗabi'ar mumini wannan maimakon tsoron sai ya kara mishi imani da tabbatar da abin da Allah ya faɗa haka ne, tun da gashi ya faru. Allah ya ce maƙiyanku ne za su yaƙe ku, sai kuma kuka gansu ga sunan runduna guda sun zo yaƙanku. To wannan sai ya yi ne ya ƙara musu mai imani. Ina ta an gane. Shine Allah ya ce da suka ga rundunan nan bai ƙara musu komai ba sai imani, kuma suka ƙara tabbatar da cewa Allah da manzo Allah abin da suka faɗa gaskiya ne, cewa kafirai za su yaƙe mu, ga sunan kuma mun gansu sun taho yaƙan mu. Zaka sai ƙara musu imani da abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan kuma suka sallama ma Allah. To ai Allah ya yi alƙawarin za a yaƙe ku, kuma ya alƙawarin in kun tsare ƙa'idodi na imani zai ba ku nasara ko? To lokacin da kuka tabbatar da abin da Allah faɗa zai faru da ku, me ya kamata ku yi? Sai ku mika ma Allah, ku yi imani na gaske, ku bi Allah, ku yi wa Allah da'a, to sai Allah ya ba ku me? Nasara. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yansashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhul fadlil azim. Zu fadlin azim. Ali Imrana aya ta 173 zuwa aya ta 174. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, allazina ƙala lahumun nasu, wa'yannan da mutane suka ce musu innan nasa, lallai mutane kad jama'u lakum, sun taru muku, fakshauhum, ku ji tsoronsu. Faɗin wannan maganan fazadahum imanan, sai ƙara musu imani. Wa ƙalu, sai suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, madalla da wanda muka dogara da shi. Da suka faɗi wannan kalman, Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da wata falala, Me ni'imar? Shine da suka je wajen yaƙin ba abin da ya same su, kuma sun yi nasara sun dawo da ganima, shine fadlin. Allah ya ce lam yamsashum su, babu wani mummunan abu da ya same su ko na jin ciwo ko na damuwa a wajen yaƙi. Me yasa Allah ya ce wattaba'u ridwanallah? Don sun yarda, wato sun bi yardar Allah, sun bi abin da in ka yi shi Allah zai yarda da kai. Wallahu zu fadlin azim, Allah yana shine ma'abucin falala mai girma. To na idan muka duba, za mu koma ku ga farkon ayan, ku ga suwaye suka ce, suwaye suka imani, an gane ai? Da ayan ta ce allazina, suwaye allazina a nan? Muminai, an gane ai? Allazina su ne muminai. Ƙala lahumun nasu, wanda mutane suka ce musu, suwaye mutanen da suka ce a nan? A'a, an ce wa'anda aka ce musu, kuma wa'anda suka ce su ma haka munafukai. Kun fahimta? Munafukai. Innan nasa, lalle mutane, suwaye mutane a nan? Kafirai. Yawwa, kun fahimci karatun kenan. Kafiran kad jama'u lakum, sun taru muku. Lakum ɗin nan suwaye mutanen nan? Eh, kaji wani ya ce wai mu kenan. Muminai ko? Yawwa. Yanzu in an tsaya nan kun fahimci maganar. Yanzu mutum nau'i uku aka yi magana a nan. Akwai muminai, akwai munafukai, akwai kafirai. Su munafukan a cikin muminai suke, ana sallah da su, ana azumi da su, ana kome da su, amma suna taimaka ma kafirai wajen yaƙan musulmai. Domin wayannan kalmomi da suke yi suna yi wa musulmai ne don su tsoratar da su, su tsinka su. To lokacin da suka tsorata, in abokan gabansu suka zo, za su yi nasara ko ba za su yi ba? To shine sai Allah ya ce su muminan da munafukai suka zo suna cewa kai, mutanen nan sun mana mummunan shiri, sun yi muku mummunan shiri, anya za a kai labari? To su wannan maimakon ya firgita su sai ƙara sa su imani. Kun ji babul yaqini wa tawakkul kenan. Sai suka ƙara jin a sai daman daidai kenan, tunda dai an ce in za ka riƙe addinin nan sai an yi gaba da kai, yanzu kuma an ce ana mana shiri don mun yi addini, ai wannan abin da Allah faɗa ne Allah yake tabbatar mana abin, ai ba matsala. Mun fahimci wannan? Su munafikan suka ce fakshauhum, ku ji tsoron su, ku ji tsoron su kafiran nan, shirin da suka muku. Abin da nake son faɗa mana nan, zaka ga yana daga cikin ɗabi'an munafikai har yanzu, idan matsala ta faru, ruru ta abu. Maimakon ka gaya wa muminai abin da zai kwantar musu da hankali, ya ka mai da su zuwa ga Allah ta'ala, to sai ka zo kana faɗin magana wadda zai karya karfinsu, wanda zai karya tunaninsu. Kun ga wannan abun ya kusa ya daidai da halin da muke ciki. Yanzu yana maganan wahala ko da me, da talauci, da rashin abinci. Yanzu kana hira da wani, maimakon ya kawo maka tauhidi, Allah ke ciyarwa, Allah ke shayarwa, ko haka Annabi Ibrahim ya ce, allazi huwa yut'imuni wa yusqini, Ubangiji na shi ke ciyar da ni yake shayar da ni. To maimako a maida abun ga Allah, ka ce ai wallahi nan gaba mutum ba zai ma iya cin abinci ba, to ka nuna na ma Allah zato, sai ya hana ka cin abinci nan gaba. Amma an ce ka shinkafa yanzu ta kai 5,000 kwano ɗaya, sai ka ce Allah ya ba mu ikon saya, mu ne ba mu da kuɗi, amma Allah mawadaci ne, yana da shinkafan da kuɗin duk nasa ne. Shikenan in za a sai da kwano ɗaya 10,000, sai ka ga Allah ya baka ka saya. Ina ta gane. Ko kuma ka yi hayaniya, to sai ya dinga yaɗa sharri a cikin mutane. To wannan ɗabi'a ne na munafukai tun da. Kun ga yanzu abin da suka wa muminai, za a je yaƙi, amma sun dawo suna cewa shirin da kafiran suka yi ba za ku iya ba, ku ji tsoron shiri da aka muku. To mumini baya haka.
Allah ya ce to maimakon da suka ce fakshahum, ku ji tsoronsu, sai Allah ya ce fazadahum imanan, sai ƙara ma muminan imani saboda sun san matsayin Allah. Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma da shi muka dogara, madalla da wanda muka dogara da shi. Yanzu wannan kalman da suka faɗa, to ga result ɗin faɗanta nan. Sai Allah ce fanqalabu bi ni'matin minallahi, sai suka dawo da wata ni'ima. Wanda ya je yaki aka ce ya dawo da ni'ima. In zaka je yaki me aka fi tunani? Ciwo ko mutuwa, ko a jima ciwo ko a kashe ka. To sai aka ce aka dawo da ni'ima. Bayan ni'iman nan daga Allah ne, sai Allah ce ni'matin minallahi, don ka gane cewan kowane irin shiri kai in ka je kuma ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne, wannan daga Allah ne. Kaga yana karkatar da kai har yanzu ka koma ka yi me? Ka dogara da Allah. Sai ya ce bayan wannan ni'ima daga Allah, sai ce wa fadlin, har da wani ƙari. To me ni'iman? Lam yamsashum su, babu wani abu mai damuwa na baƙin ciki, mummunan abu, ba wani mummunan abu da ya same su a wajen yaƙi, ba jin ciwo, ba mutuwa. Shine sun dawo da wata ni'ima daga Allah. Sannan wa fadilin, bayan sun tafi lafiya lau, sun je inda suka fuskanci za su samu rashin lafiya ko mutuwa, sun dawo babu mutuwa babu rashin lafiya, ba ni'ima ba ce wannan? Sannan kuma ga falala ta ganima, sun dawo da dukiya kuma wanda ba su tafi da ita ba. Ba mai maka haka sai Allah. Ina ta an gane wannan. To me sakamakon? Sakamakon sun dogara da Allah kuma sun faɗi mai kalman hasbiyallahu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ce wattaba'u ridwanallahi. Abin da yasa suka samu wannan falalan da darajan, sun bi yardar Allah. Duk sanda ka bi abin da Allah yake so ya yarda da shi, to abin da Allah zai maka kenan. Kenan yana nuna me? Duk sanda kake abu ka samu yaƙini game da me? Game da Allah. Wallahu zu fadlin azim. Allah yana da falala mai yawa. Wato duk yanda aka tsoratar da kai da al'amura, to ka gane rahamar Allah da falalarsa ta fi azabarsa a duniya. An gane ai? Domin ya tabbata a hadisi, Allah ya faɗi a hadisin ƙudusi, lalle rahamata tarin jayi fushina. To in ka san da wannan ka koma ga Allah, to kullum a cikin rahama Allah za ka samu abin da kake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ita rahama ɗin nan an kasa ta kashi 100, shine jinƙai da tausayi. Allah ya ɗauki kashi ɗaya ya kawo shi duniya. Duk wata halitta da kaga ta ji tausayin wata halitta, da wannan ƙwaya ɗaya ne aka raba ma halittu. Na ta gane, hatta dabba da take tausayin ɗanta, a cikin wannan tausayin ne aka ɗiba mata. Ɗan adam mutum, uba ya ji tausayin ɗansa, uwa ta ji tausayin ɗansa, duk a cikin wannan kashi ɗayan ne. Kashi 99 manzo Allah ce an rage shi sai ranar kiyama don a ji kan muminai, a ji tausayin muminai da shi. Ya kuke tsammani da an ba mu kashi 5 ko 10? Ai da ba matsala ko? Shi sa musulmi ko duk yanda aka yi da kai, kar ka yadda ka manta da Allah. Duk halin da ka shiga, kar ka yadda ka manta da Allah. Idan wani abu kake nema, komai wuyansa, ka sa makanka a wajenka yake da wuya, a wajen Allah mai sauƙi ne. In matsala ka shiga, komai bala'inta, ka ɗauka a wajenka ne yake da wuyan warwarewa, a wajen Allah bayi da wuya. Sai ka miƙa wa Allah. Kai dai abin da ake so ka yi, ka yi abin da Allah ya ce. Na ta gane. Shi yasa za mu zo mu gani hadisin yana gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za ku dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, dogaro da Allah na gaske, da Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsuwa.
Yace tana tashi cikinta a ɗamfare yunwa, wata ruhu bidanan tabdu khimasan wata ruhu bidanan, za ta dawo da yamma ta ƙoshi. Ba za ta ɗebo ta zo ta ajiye saboda gobe ba, ba za ta tara saboda shekara mai zuwa ba, ba za ta tara saboda jibi ba, ba za ta ajiye na watan nan ba don salarin ta ƙila zai yi latti. Kullum sai ta fita, kuma kullum sai ta dawo a ƙoshe, kuma ma ta kawo ma 'ya'yanta wanda ba sa iya fita. Ina ta gane. To kalmar hasbiyallahu wa ni'mal wakil, kun ga yanzu nan mun game ɗaya daga cikin darajojinta. Za a tafi yaƙi ne aka tsoratar da su, amma suka faɗi wannan kalma, amma ku ga abin da Allah ya yi musu. To akwai wata darajarta. Lokacin da aka ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aka ɗaure shi, suka ce harre ko wansuru alihatakum, ku ƙona Annabi Ibrahim, ku taimaki gumakanku, allolinku. Sadda za su jefa shi a wuta, wannan kalma Annabi Ibrahim ya faɗi, ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah na dogara da shi kuma Allah ya ishe ni, Allah shine abun dogaro, madalla da abun da na dogara da shi. Da aka jefa shi a wuta, sai Allah ya ba wutan umarni, ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ke wuta ke zama sanyi mai aminci, sanyin ma mai aminci. Don kila da an ce wutan ta kasance sanyi, sanyin sai ya yawa ta cutar da shi, amma sai aka ce mai aminci, sanyi mai daɗi kenan. Wato yadda za ka ji ana zafi, ka shiga ɗaki ka sa fanka ko AC, ko ka shiga mota ka sa AC ka ji daidai. To sai wutan gata tana ci, amma bata ƙona Annabi Ibrahim ba, sai ta ƙona igiyoyin da aka ɗaure shin. Sannan kuma sai yake jin daɗi a cikin wutan yadda ka san ba a cikin wuta yake ba. Wace kalma ya faɗa? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. To idan ka shiga matsala kowace iri ce ko, ka dinga tashi kana sallan dare, musamman ƙarshen dare. Ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ka yi hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Karka ce sai ka yi adadi kaza, kawai ka yi iya iyawarka, ba sai ka ƙirga ba balle ka yi taɓata. Ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, sai ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka samu cikin salatoti da suka inganta daga Annabi, salati Ibrahimiyya. Ka ɗaga hannunka ka ce don girman hasbiyallahu Allah ka bani kaza, ko don girman hasbiyallahu Allah ka yaye mu musiba kaza. Ka yi yaƙini, wallahi za ka samu abin da kake nema, za ka fita daga matsalar da kake ciki. Amma me ake so? Ka yi kana yi da yaƙini, kuma ka dage, ka takarkare, ka kaskantar da kanka gaban Allah, ka nuna kai ba kowa ba ne. Allah ya ce mu ne alfukara ko? Antumul fukara wallahu wal gani. Allah ya ce duk talakawa ne, mu yi ta ‘yan uwanmu bare bare ko? Wai ya ce duk talakawa ne, ce duk matsiyata ne. Eh, na watan ba barbare a dango. To, amma Allah shine ganiyu, mawadaci. Duk abin da kake nema Allah yana da shi. So ka takarkare kuma ka samu yaƙinin Allah zai maka. Kuma ka doge, jiya ka yi, yau ka yi, gobe ka yi. Karka ce ta an ci ai asabi Allah in mutum ya zai biya, kuma gashi na yau gashi abun bai yiwu ba. A'a, ka yi da yaƙinin Allah ya karɓa, amma ba za ka ɗiba ma Allah lokaci ba, shi Allah ya san lokacin da ya dace da kai. Ina ta gane wannan. Wannan kalma ko musiba ka shiga ko a hanya kake tafiya kaga wani abun tsoro, to wannan kalman kai maza ka faɗe ta, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. In Allah yadda zaka kuɓuta daga dukkan wani abu na sharri. Ka yawaita faɗinta. In ma kana cika wani hatsari kamar da ita kaman zikirinka, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ai kuna tafiya a mota, ka koya wa iyalanka, kowa yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kai da jama'a ne sai ka ce hasbunallahu, kamar yadda mun ga sahabban Annabi mai suka ce hasbunallahu, jam'i kenan, da iyalanka da matanka da 'ya'yanka duka. In kai kaɗai ne fa hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
Daga kalma ce wanda a ƙur'anance, a hadisance, a tarihance babu wanda ya taɓa faɗinta da gaske da imani bai samu abin da yake so ko bai fita daga abin da yake tsoro ba. Daka mu ta karkare, ina ta an gane. Yawwa. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa tawakkal ala hayyin lazi la yamut. Ka dogara ga wannan wanda yake rayayye wanda baya mutuwa. Suratul Furqan aya ta 57. Wane ne rayayye wanda baya mutuwa? Allah. Shi yasa wato ba a son ka dogara da ɗan adam ko ka dogara da wani. Saboda duk wanda ka dogara da shi, to akwai inda za a tafi a samu matsala. Amma in ka dogara da Allah ba inda za a je a samu matsala. Allah ya sa mun fahimta. Yanzu kana da wani ɗan siyasa ko wani Alhaji ko wani mai mulki wanda shi yake taimakonka, duk matsala da ka shiga ka kai mishi kuka zai yi maka, sai ka koma kana dogaro da shi, har tunaninka yana ganin in irinsu ba sa nan a duniyan nan kai kan rayuwanka ma ba za ta gudana ba. Don Allah ga damar jarabe ka sai ya kashe shi. Sai ga ya za ka yi. Ina ta an gane wannan. Akwai wani bawan Allah mutumin kirki ya rasu, Allah ya gafarta masa. Alhaji Sallau Gidado, mutumin Mayo Belwa. A lokacin nan nakan je na bashi sunan malamai in azumi ya zo, ya turo abinci a raba musu a babba su. Shekarar da ya yi rashin lafiya kafin ya rasu, wannan shekaran bai samu halin aka yi haka ba. Sai wasu suke tambaya na ya dai bana shuru. To bayan an gaya musu ci gaba masa da addu'a, sai wani a cikin malaman sai ce mun shi wallahi ne ce mutane suna tambaya kai baka yi magana ba. Sai ce shi gaskiya abin da ya sa bai yi tambaya ba, ya ce daman ya san in dai ɗan adam ne yana yin yake yin abu, to dole wata rana za a samu wani ɗayan abubuwa uku. Ya ce ko dai arzikin ya karye, ana samu ko ba a samu, ya samo yanzu ba yi da halin yi, yana kuma son ya yi ɗin, amma ya saba yi, amma yanzu babu kuɗin. To kaga in ka dogara da shi ka shiga matsala. Ya ce ko kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, ‘ya'yansa kuma ba dole ne su duba me yake yi su ci gaba ba. Eh, shi ma kanshi sai an yi da gaske in ya musu tarbiya su mishi addu'a, balle su yi tunanin wani abun nan alheri da yake su ci gaba. To kaga an tsaya. Yace ko kuma a ɗabi'a ta ɗan adam ka masa kuskure ku ɓata. To wannan maganar sai ta zauna mun, sai na ga malamin nan yana da basira sosai. Bayan abin da na sani sai na ga wannan karatu ne mai kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya karɓi ayyukansa. Gaskiya irinsa suna da ɗan wahala, suna da wahala. Kullum mukan faɗi alkhairinsa, kuma kullum muna masa addu'an alkhairi. Ya gina masallatai da makaranti kuma ya taimaka wa bayin Allah. Akwai wani da ya bani labari da ya je garinsu ya tambaya sunansa, sai aka ce ai ba a gaya mishi wannan sunan a garin. Me sunansa? Aka ce sunansa Kafi Gwamna. Mutum Mayo Belwa. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa ya albarkaci zuriyarsa. Allah kuma ya yawaita irinsu, mu ma abin da ɗan Allah ya ba mu ko kaɗan ko mai yawa, Allah ya ba mu ikon yin haka ko fiye da haka. To shine Allah ya ce ku dogara da wanda yake rayayye baya mutuwa. Idan da Allah ka dogara, ranan da wancan ke taimakonka, wancan ke taimakonka, Allah ya ɗauke bayansa, to Allah kuma zai kawo wasu wanda za su zama kuma Sanadiyan ta gudanar da al'amuranka. Suratul Furqan wa qala ta'ala, Allah ya ce wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai mu'minai suke dogaro. Ga Allah kaɗai, kar ka dogara da wani, Allah kaɗai zaka dogara da shi. Wato akwai sadda zaka shiga matsala, idan baka samu tarbiyya mai kyau ta aƙida ba, sai ka samu zamewa. Ba ga yanzu mun faɗi addu'a daga ƙur'ani da sunna ba, ko muna da yaƙini in kana yin ta in buƙata ce za ka samu, in wani to in kai Allah ya karɓi addu'an, amma kila ya rage kwana 2 ko 3 ka samu abun, in ka gaza haƙuri sai a zo a ɗora maka wata addu'ar bidiya sai ta rushe duk aikin da kai. Sai to an ce in an yi dai gashi nan an ce za a, amma na yi yanzu kusan wata guda nake ta fama wallahi. Kila kashe gari ne za ka samu biyan bukatan tunda baka san gaibi ba. Sai wani ya ce maka to abin da za a yi gaskiya ka je ka yi sallah raka'a 100 da daddare, ka karanta kaza so dubu kaza, ka karanta kaza so dubu kaza, ka karanta kaza so dubu kaza. Shikenan sai ya zo maka da wani abin da bai tabbata addini ba, sai ya rushe maka abin da kake yi ka tabbatar da shi. To shi kuma Allah ka'idansa, idan ka haɗa shi da wani sai ya ƙyale ka da wanda ka haɗa shi. Sai to tunda kana ganin akwai wani wanda ya fi shi, ka je ya maka buƙatar ka. Shine ka'idar Allah. Ana a gana shuraka min shirkihim ko a hadisi. Cewa ni na wadatu da waɗanda suke tara ni da abin da suke tara ni, na wadatu da wannan. Duk wanda ya mun shirka sai in ƙyale shi da wanda ya haɗa ni da shi, sai in bar shi da wancan ɗin, wancan ɗin ya mishi abin da yake gani ni na kasa masa. Shi yasa ya zo a hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad aka ce idan kai kabbaran sallah to da ka jiya jinta kai kabbara Allah yana fesin ɗinka, da ka jiya sai Allah ce tunda akwai abin da kake gani ya fi shi to sai shi ma jiya maka. To kullum ana son sadda zaka fuskanci Allah ka dinga kaddara wani simple abu da zai ja zuciyarka. Ka ga yanzu in kai ma'aikaci ne oganka ya kira ka, za ka zo yana maka magana kana wani abun can? Eh? Za a ce ka je ka ga gwamnanka ko shugaban ƙasa ko wani minista ko kaza, ka je kai da shi kuna magana yana magana kana magana kana kallon wani waje can? Eh? To ina ga Ubangijin da ya halicce ka? Ina ta an gane. Mun taɓa zuwa muka yi zauna da wani, sai wayan wani ta buga haka, sai ɗauka, kuma mai wayan fa shine PM mutumin, sai wani ɗan kore, shi kuma ko ban san dai label ɗinsu a aiki wace, kai, kar ka ƙara ansa waya a gaban oga, ba a ansa waya a gaban oga, kar ka ƙara ansa wayan nan. Shine sai ogan yake ce a ƙyale shi, ce a no, it's wrong sir, it's wrong sir, ya za a yana gaban ka ya ansa waya. Da muka fita sai na ce to ka gani yanzu oga kenan, yanzu in Allah muke gabansa ya kake tsammani? Shine muke ta dariya muke ce gaskiya sai an koma ga Allah da kyau. So duk sanda zaka fuskanci wani al'amari game da Allah, to ka ɗauki tunaninka da rayuwanka santak ka miƙa wa Allah. Allah ya taimake mu. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wannan aya da muka karanta wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, suratu Ibrahim aya ta 11. Wa qala ta'ala fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka tashi zaka aiwata wani abu, to ka dogara ga Allah. Suratu Ali Imran. Wannan me take nufi? Wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In ka tashi wani abu, ko kai shugaba ne, to ka dubi masu hankali masu ilimi, ka nemi shawararsu. Kuma in ka samu mutum uku, huɗu, biyar ko 10 ka nemi shawararsu, dole za ka samu shawararsu ba lallai ne duka ta zama ɗaya ba.
To sai ka dubi wace shawara ka fi natsuwa da ita, tunda ita shawara in mutum zai ba da ita yana ba da iya fahimtansa ne, iya me, iya yadda yake ganin in an yi haka shine daidai. To kai an ka kawo shawarar, ka auna ka auna, sai ka ga shawarar Mr. B ya fi shawarar Mr. A, za ka aiwatar da shawarar Mr. B, za ka bar na Mr. A, to shine fa'iza azamta. To lokacin da za ka ɗauka wacce shawaran ka yi aiki kuma fa tawakkal Allah, sai ka dogara da Allah. Mun fahimta ai? Sai ka dogara da Allah. Domin kada ka ɗauka wannan abin da ka yi shi kuma shikenan ka gama. A'a, ta yiwu ka samu matsala, amma in ka tashi yin sa ka dogara da Allah, in akwai matsala shi Allah ya san yadda zai maka maganin matsala. Mun bayanci wannan ko? Aya Ali Imran aya ta 159. Malai ce wal ayatu fil amri bit tawakkuli kasiratun ma'luma. Ayoyin da suke magana akan tawakkali, dogaro da Allah, ya ce suna da yawa kuma sanannu ne. Na mana bayani a baya, me yasa Imamun Nawawi yake cewa iya kawo ayoyi ko hadisai sai ya ce suna da yawa, ma'luma sanannu ne? Saboda shi irin ilimin da ya samu ba irin namu ba ne ba. Tunda gaba ɗaya wannan mai littafin da kuke gani muke karantawa, banda littattafan da ya yi da yawa, har sharhan Muslim ya yi sharha wa Sahih Muslim. Amma shekaransa kakab a duniya 45. To yana ƙarami ya haddace Ƙur'ani, ya haddace wayannan ilmomin. Don haka ya ce ayoyi suna da yawa, yana ganin kamar duk kowa ya haddace su yanda ya haddace su. Eh, mu yanzu mun ɗauko topic ɗaya, mun taru, in ba Alaramma cikin mu muka ce a kawo ayoyin. Sai kaga mun yi ta kokowa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, da kyar za mu tattaro kafin mu fito da su a Ƙur'ani, ko ba haka ba? Shi yasa mahaddata Ƙur'ani mutane ne masu daraja. Allah ji kansu Malam Jafar. Ina ta an gane wannan. To shi Imamun Nawawi in yayyo babi kawai ya kawo ayoyi, kawo ayoyi, sai ce ayoyin suna da yawa, sanannu ne ma, ba bukatan sai ya kawo, ai an san su. Eh, kowa ya gani, ka san ɗabi'an ɗan adam ne. Eh, abinda kake ganin ka sani sai kaga kaman kowa ya san shi. Abinda baka sani ba sai kaga kaman kowa bai sani ba. Abinda kake ganin ba zai yiwu ba sai kaga kowa kaman ba zai iya yin shi ba. Amma abinda kake ganin zai yiwu ko kuma kake yin shi, wani ya ce ba zai yiwu ba, sai kaga kaman ai yaƙi yi ne. To Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Sai ce wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah kuwa ya ishe shi. Ai ko wannan ayan ita kaɗai aka gaya mana aka bar mu ko ta isa mu dogara da Allah. In dai an ce maka ka dogara da Allah, Allah ya ishe ka, to ai baka da wani buƙata a gurin wani kuma. Da abin da kake neman ka samu ya ishe ka, me kake nema? Eh? Allah ya sa mu dace. Allah ya sanya mu masu tawakkali, tawakkali irin wanda Allah zai isa musu akan al'amura. Suratu Talaq aya ta 3. Ai kafihi shine ma'anan hasbu, ya isa masa. Wa qala ta'ala ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Yace innamal mu'minuna, lalle su mu'minai. Malamai sun ce innama ɗin nan kalma ce ta hasro, wato mutum baya zama cikin muminai, cikin siffofin waɗanda suke siffantuwa da imani, muminai ne kaɗai suke ɗaukan wannan siffan. Lalle iyaka su muminai allazina idza zukira Allahu, su ne wanda in aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, sai ainihin zukatansu su raurawa, wato sai su ji abun a zuciyarsu. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogaro.
Mumini ne kaɗai yake da wannan siffa, duk sanda aka ambaci Allah ya ji zuciyar shi ta kaɗu, ta rawa. Amma yanzu za ka ga musulmi yana yin abu, sai ce wannan abun Allah ya ce wanda ya yi shi zai shiga wuta. Sai ka ji ya ce maka to yanzu duk sallolin da nake dan wannan ai na san Allah mai yafiya ne zai yafe mu. To kaga baya cikin muminan da in an ambaci Allah zuciyarsa ke taɓawa. Amma da an ce wannan abu haramun ne, in mutum ya yi shi wuta zai shiga, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka tsare ni da wuta, maza maza zai bari. To kaga zuciyar shi ta me kenan, ta taɓo. In an karanta ayoyin Allah imani ya ƙaru. Dama ana karanta imani, ana karanta ayoyin Allah, mutum yana ƙara saɓon Allah, kaga imani bai ƙaru ba. Yanzu lalacewa ta kai rashin imani. A makabarta ka ji ana cewa ku yi hankali da wayanku. Wani fa ake binnewa, kana kallon inda ake saka shi, shi kuma wani wai ya zo ne ya ɗauki wayan mutane. Ko ba haka ba ne? Duk inda aka yi wani taro sai ka ji an sace wa wasu waya. Mun je wani ɗaurin aure a Azare, aka zazzare wa mutane wayoyi, har da wani babban mutum, har da kuɗi. Kuma a masallaci aka ɗaura auren.
Ko da ke a kawo ana saka nan, a kawo ana saka.
Eh? To, kun ji, ƙarshe kenan a ce a Kaba. Allah ina da wani ƙani, wasu sun san shi, yake cewa a masallacin Madina aka ɗauke mishi waya.
Ko lasa ba.
Eh?
Wannan ko lasa ne. Wani muka je ma.
Eh.
Wallahi ya kai an sabon waya. Ya sai ta 500.
Aho.
A sashi. Kuma sojoji ya kamata sa. Wallahi. Ranar da na zo da ke kai Ustaz da za a bai wannan kai. Ba ni dole ba. Ai sabon waya. Wallahi ba wani ba.
Ka gani? A masallaci cikin haram.
Cikin haram.
To da wannan fa kuma mutane wai suke so Allah ya musu so abin da suke so. Ai kun ga akwai matsala ai. Shi yasa na gabatar da karatuttuka, ba zan maimaita ba, da yake na yi a masallacin Bilal, na yi a Badar, dangane da matsalan zanga-zanga da waye, nake cewa mu ma talakawa da jama'an gari sai mun gyara halayenmu kafin mu samu mafita. Amma in ba a gyara ba, don an yi wata zanga-zanga a yi waye kawai sai a bar mutane a zalimin da ya fi wani sai ya yi nasara, sai a bar kowa da kowa. To kai hidima ta haɗa ka da wani, ka zalunce shi 10,000, kuma ka tinkari wancan wanda ya zalunce ka miliyan 100, ka ce za ka yi faɗa da shi, kai ma zalumi ne, sai Allah ya barka da shi. Kaga sai wanda ya fi ƙarfi, kuma kai ka san ya fi ƙarfinka, ko ba haka ba ne? Jiya ina sauraron a cikin media, ina kallon Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Imamu Tauhidi, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Yana irin wannan maganan, ya ce wani ne ya zo yana neman aiki, ya je ya ɗauke shi ya kai shi ya mishi aiki a gona, ya yi aikin ₦2,000. Ya ce na ɗauki kuɗin shi 2,000 na biya shi, na kawo abinci muka ci abinci, sannan ya sace mun wayata ta 160,000. To kuma gobe shi za a ce maka zai zo ya zauna ya ce ana zalunci, an ce a fita zanga-zanga ya ce zai fita. Yanzu da wannan ne zai fita ya je ya yi nasara? Sabon annabi da kaga suke fita yaƙi, Allah ke ba su guduma hadda na mala'iku. Wallahi su kansu suna rayuwa ne a bayan kasa kamar wasu mala'iku wajen bin Allah. Bambancinsu da mala'iku kawai su suna iya kuskure, su yi ba daidai ba, amma su mala'iku la ya suna la ma amaran wa yaf'aluna ma yumaru. Amma duk abin da suka san na ibada ne, na bin Allah ne, na umarnin Allah, suna kiyaye shi iya iyawansu. Hakan nan duk abin da suka san Allah ya hana suna kiyayewa iya ƙoƙarin hannuwansu. To shi yasa Allah ya ba su nasarorin. To yanzu mu ba mu kiyaye ƙa'ida tsakaninmu da Allah, ba mu kiyaye mu'amalarmu da mutane, amma kuma muna son Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amura.
Allah shiryar da mu. Mala ya ce to, wa ala rabbihim yatawakkalun, Suratul Anfal aya ta 2. Mala ya ce wal ayatu fi fadli tawakkuli kasiratun maluma. Ayoyi a cikin tawakkali, game da tawakkali da kuma falalar tawakkali, to suna da yawa kuma sanannu ne. Allahu akbar. Na ji ana kiran sallah. Za mu iya karanta hadisi ɗaya ko kuma sai wani satin? Yanzu? Ban ji ba. To. Mala ya ce wa ammal ahadisu, amma kun ji ayoyi da suka zo akan tawakkali ko? Yace to amma hadisan annabi da suka zo, fal awwalu, na farko, an Ibnu Abbas radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yarda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayyal umam, an bijiro mun da al'ummomi wanda suka wuce tun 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 farko. Fara'aitun nabiyya wa ma'ahu ruhaitun, sai aka nuna mun wani annabi tare da shi da wasu jama'a kaɗan. Ruhait tasgiri ne na rahadu, an gane ai, wato ‘yan kaɗan. Me yake nufi? A cikin al'ummomin da suka wuce, ya ce an nuna mun wani annabi da ya zo ya yi wa'azi ma mutane. Kun san duk annaba ana turo su ne su yi mai su shiryar da mutane domin su samu kyakkyawar rayuwa da duniya da lahira ko? To shi wannan annabin har ya zo ya gama ya bar duniya, wasu mutane ne ‘yan kaɗan suka yi imani da shi, masu yawa ba su yi imani da shi ba. Wannabiyu ma'ahu rajulun, ya ce an nuna mishi wani annabi da ya zo har ya gama shekarun da zai yana wa'azi, mutum ɗaya imani da shi. Warrajulani, wani kuma ya ga wani annabi kuma mutum biyu suka yi imani da shi, duk shekarun da yana wa'azi mutum biyu suka yi imani da shi. Wannabiya laysa ma'ahu ahadun, ya ce na ga wani annabi da ba wanda ya imani da shi har ya zo ya gama ba da saƙon, har kwanansa ya ƙare ya koma ga Allah, ba wanda ya yarda da shi. To kun ga wannan hadisin na sha faɗi wa mutane. Wato mutane suna ruɗuwa da mutane, yawan mutanen da suke sauraron malami. Malamin ma in shaiɗan ya rinjaye shi sai ya ruɗu da wannan. A'a, ko mutum ɗaya ne zai saurare ka, abubuwan da ake so shine abu biyu zuwa uku watakila. Na farko, kai ka gaya mishi gaskiya iya abin da ka sani, kar ka ha'ince shi. Sannan abin da ake buƙata shi ya gane ya tsira daga azaba, ya tsira ya samu aljanna. To yi abin da ake nema kenan. In Allah ya maka nasibi da yawa sun saurara, sun fahimta, sun tsira, falillahi alhamdu, haka ake so. Amma wani in ya saka karatu ya ga mutum ɗaya, mutum biyu suke zama a karatun, sai ya daina karantarwa. Kaga babu fikewa a cikin nan, baka san wannan hadisin ba kenan. Duk iliminka a yau a bayan ƙasa baka kai annabin Allah ba. To an ce annabin Allah har ya gama ba wanda ya imani da shi, shin bai iya ba ne? Ina ta gane. Kai aikinka kai wa'azin, amma a karɓa a yi aiki da shi, wannan shi kuma aikin Allah ne. To kar ka shiga ma Allah aikinsa. In kai naka kuma ka gama. Sai ce isrufi'a li sawadun azim, sai aka nuna mu wasu jama'a masu yawa. Kalman sawad wato baƙi, ka sai mutane sun yi yawa ka hango su zaka ga duhu duhu ne. To shine mutane da yawa. Fazanantu annahum ummati, sai na yi tsammanin to wa'annan su ne al'umma na. Faƙila li, sai aka ce mun haza Musa wa qaumuhu, wannan Musa kenan da mutanensa. Wannan ya nuna cikin annabawan da suka zo, cikin wanda ya samu mabiya da yawa akwai annabi wa? Annabi Musa. Sai aka ce walakin unzur ilal ufuki, amma kalli can gefen. Ufuk shine sasani nesa.
Fa nazartu fa idza sawadun azim, sai na duba ta wancan gefen na ga jama'a masu yawa. Faƙila li, sai aka ce min unzur ila ufukil akar, duba ta nan kuma. Sai na jiya ɗayan gefen na kalla, fa'iza sawadun azim, sai ga jama'a masu yawa. Yanzu kun ga sun fi na Annabi Musa kenan. Tunda an ce an nuna min mutane masu yawa, sai na yi tsammanin mutane na ne, sai aka ce mutane Annabi Musa. Sai aka ce dubi ta nan, sai na duba sai na ga jama'a da yawa. Aka ce dubi ta nan, na ga jama'a da yawa. Faƙila li, sai aka ce mun hazihi ummatuka, wannan su ne al'ummanka. Wa ma'ahum, tare da su, 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisabin wala azabin. Allah ya samu a ciki. Yace akwai mutum 70,000 a cikin su za su shiga aljanna babu bincike babu azaba. Kun san za a shiga aljanna ta yaya? Hanya uku kenan ko? Akwai wanda ba za a bincike su ba, da sun zo kai wuce direct entry. Ko? Duk wani abu na duniya fa ana kwaikwayon lahira ne. Yanzu in ka je ana wani taro, babba zai zo wajen, sai kana da invitation card za ka shiga. To a cikin masu shigan, ba ka ganin su ma'aikata da sun sa ɗan abinsu nan kawai zuwa za su yi suna ta wucewa? Ko ba haka ba, direct kenan. To a aljanna akwai wanda za su zo suna zuwa ba za a tambaye su ba, ko ba za a azabtar da su ba, sai a ce su wuce. To shine annabi ya ce a cikin al'ummansa akwai mutum 70,000. Allah ya samu a ciki. Sannan akwai nau'i na biyu wanda sai an musu hisabi. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi shatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Sannan akwai wanda kuma sai an azabtar da su a wuta, sun shiga wuta tukunna, an azabtar da su sannan fitar da su a kai su aljanna. Shine annabi ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma yadda da ita a zuciyar shi ba zai dawwama a wuta ba. In ya mutu da imani da la ilaha illallah, ya mutu yana musulmi, ba zai dawwama a wuta ba. Wato ko da bai yi ayyukan da za su iya kai shi aljanna ba, aka azabtar da shi saboda wannan la ilaha illallah din, yaumin min al ayyam za a fitar da shi a wuta a kai shi aljanna. Lokaci ya tafi, da na ba mu labarin mutumin ƙarshe da zai fita daga wuta wanda shine ƙarshen shiga aljanna, amma kila sati mai zuwa sai mu yi wannan. Summa nahada, annabi da ya ba da wannan labari, fadakala manzilahu, sai ya shiga gidansa. To nan malam ya yi iktisarin hadisin ko? Malam ya takaita hadisin, amma ruwaya gaba za mu gan shi. Da annabi ya shiga gida, fakhadan nasu fi ulaika allazina yadkhuluna aljanna bighairi hisabin wala azabin. Sai mutane suka yi ta kukkusawa cikin waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Mun gane suka kukkusa, wannan yake to hala irin su wane ne, hala masu aiki kaza ne, a'a ina ji su wane ne, kai wane suna da kaza suna kaza, kila su ne. Irin kowa yana faɗin abin da yake tsammani, shine ma'ana. Faƙala ba'duhum, wasu suka ce fala'allahumul ladzina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, suka ce hala sahabban annabi ne, mu ne dai da muke tare da manzo Allah muka yadda ɗin nan, ina ganin kila mu ne a cikin sahabbai ne. Wa qala ba'duhum, wasu suka ce fala'allahumul ladzina wulidu fil islam, kai ko kuma wanda aka haife su cikin musulunci ne, su ba su ma yi taɓa yin kafirci ba, iyayensu musulmai ne kuma suka haife su suna musulmai, ko dai su ne. Falam yushriku billahi shay'an, kuma ba su taɓa shirka ba. Wa zakarul ashiya, suka ambaci abubuwa da yawa. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya fito. Mun fahimci yadda hadisin yake, wato da annabi ya faɗi yadda ya ga annabawa da yadda ya ga jama'an shi da wanda za su shiga aljanna ba hisabi ba azabi, sai ya tashi ya shiga gida. To sai ya bari ana ta magana a kai, sai ya fito. Fakala sai ce mallazi takhuduna fihi, me kuke kukkusawa kuke faɗa, me kuke tattaunawa game da magana? Fa akbaru, suka bashi labarin, ai maganan da kai mutum 70,000 da za su shiga aljanna a kansu muke magana, ta yiwu muna ce ko suwa ne ko suwa ne.
Faƙala ya ce humul lazina la yarquna wa la yastarquna, su ne wadda ba sa tofi, ba sa nema a musu tofi, wato tofi irin na sihiri. Wa min sharrin nafasati fil uqadi. Wala yatadayyaruna, ba sa yin camfi. Mun san camfi ko? Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Ubangiji suka dogara. Kun ga camfi baya daga cikin addini, camfi bai da kyau. Kaga daga cikin masu shiga aljanna ba hisabi ba sa yin camfi. A ce a'a, in ka auri wata mace a ce farin sawu gare ta shi yasa dukiyarka take lalacewa. A'a, in ka fita da sassafe ka fara ganin makaho akwai sa'a. A ina? In ka ga kuturo ka fara ganin kuturo ba sa'a, ko ba ka ba ne? In ka auri mai mace mai katon kai za ka yi kuɗi, za je ka yi ta neman masu katon kai kana aura. So camfi ne, ina fatan gane. To Allah annabi ya ce wala ya taɗayyaruna, ba sa yin camfi, ga ubangijinsu suke dogaro. A jahiliya akwai camfin da ake yi. A wata ruwaya an zo ai wala ya taɗayyaruna, ba sa yin camfi na ɗiyar. Wato mutum ne zai fita da safe. Kun san wanda ya zauna kaman a daji, akwai wasu tsuntsaye wadda zaka gansu a ciki a bishiya, bishiya ɗaya zaka ga sun yi gidansu da yawa. Idan ka zo ka kaɗa ta inda suka tashi suka yi, sai ka ce nan sa'a take. Duk wayannan camfi ne, duk jahiliya ana yi. To kuma akwai irin camfi na yanzu na zamani da sauransu. Saboda lokaci mun dai fahimci abin da ake cewa. To sai Allah ce wa ala rabbihim yatawakkalun. Faqama Ukasha ibn Mahsan, sai Ukasha, wani sahabi mai suna Ukasha, ana karanta shi da shadda, Ukasha, an gane ai, ana ma kafin shadda, ba Ukasha yadda ake ce Ukasha ba, Ukasha. Sai ya tashi, faƙala ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ya manzo Allah ka roƙi Allah ya sa ina cikin su mutum 70,000 ɗin nan, Allah ya sa ina cikin su mana. Faƙala, sai annabi ya ce anta minhum, ai kai kana cikin su dama. Ta Allahu akbar. Shi kam ai ta malam Bahaushe ya haye ko? Eh? Ya haye. Manzo Allah ya mishi stamp cewa yana cikin mutum 70,000. Yanzu sauran nawa kenan ake nema? Allah samu a ciki. Sun maƙama rajulun akar, wani ma shi ma ya sake tashi. Fakala ya ce ud'ullaha an yaj'alani minhum, ka roki Allah ya sa ni a cikinsu. Fakala, sai annabi ya ce sabakaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka, muttafaqun alaihi. To sai malamai suka ce ku duba, da aka zo wanda aka ma albishir aka ce yana ciki, an faɗi sunan shi. Da aka zo wanda ba a mishi albishir ba, ba a faɗi sunan shi ba, sai aka ce Ukasha ya riga shi. Na farko, me hikiman ɓoye sunan shi a ruwayar? Shi ne sahabban annabi duka ‘yan aljanna ne. Ta yi ya shiga cikin 70,000 ɗin bigairi hisabin wala iqabin, ta yi a masa hisabi, amma dai ɗan aljanna ne. An gane ai? Yanzu kada a faɗi sunan shi, tarihi ya zo ya ta badawa cewa an ce ban da shi. An gane? Abu na biyu, malamai suka ce wannan cewa Ukasha ya riga ka baya nuna baya ciki. A'a, annabi ya rufe ƙofar ne, domin in ya bari a lokacin sai a samu 70,000 ɗin. Amma da ya rufe ƙofar, daga nan har ranar tashin ƙiyama kana iya sa tsammanin kai ma in ka siffantu da wannan siffan ƙila ka zama cikin 70,000 ɗin. Da annabi ya bari a lokacin, kai kana wajen, kai ba za ka je ka ce kai ma a sa ka a ciki ba? Eh, akwai wanda yanzu a cikin mu nan in akwai wani a wajen shi ba zai je ya ce ba? To in a lokacin duk annabi ya bar kofan, kowa zai ce ni ma manzo Allah, za a samu 70,000 din ko ba za a samu ba? To sai aka ce dan ya zama albishir ga al'umma, kowa ya ringa sa tsammani in ya siffantu da wannan siffan ya samu irin imani yana iya shiga ciki. So wannan mutumin tunda sahabi ne dan aljanna ne. Sannan mu kuma da muke har yau har wanda za su zo ba mu, muna sa ran in mun zamo masu tawakkali, wa ala rabbihim yatawakkalun, in mun samu haƙiƙanin tawakkali irin na sahabbai din mu kasance a ciki. Allah ya sa mu dace.
To sauran kalmomin duka mun fassara su a cikin hadisin. Ya ce ruhaidun bidon ra'i tasgirun rahadi, ko shine tasgiri na rahad, mutane kaɗan. Sai kuma ya ce wahum duna ashara anfus, mutanen da ba su kai 10 ba, shine annabin farko da ya ce ya ga mutane ya ga annabin da mutane kaɗan. Wal ufuq, ya ce ufuq shine nahiya, sasanni, wal janib da gefe. Wa ukasha bi dammil aini, ana ma dom ainun din domma, sannan kuma wa tashdidil kaf, ana ma kafin shadda, wa takfifiha kuma, wa bi takfifiha kuma ana karanta shi da rashin shadda. Wato ana ce ukasha, ana ce ukasha, duka ya inganta. Wa tashdidu afsahu, ya ce amma sanya shadda shi yafi daidai, shi yafi fasaha a cikin larabci, ukasha. To kaga yanzu ka sa ma ɗanka ukasha, kana fata ya zama ɗan aljanna kenan, wanda zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. To za mu tashi hadisi na biyu in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.